Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji a ci gaba da magana kan yunkurin wasu 'yan majalisar dokokin Amurka na ganin an kakkaɓawa Rabi'u Musa Kwankwaso takunkumi. Mataimakin gwamnan jihar Kano Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi magana. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Mataimakin gwamnan jihar Kano Conrad Aminu Abdulsalam Gwarzo ya yi magana kan yunkurin wasu 'yan majalisar Amurka na ganin an kakkaɓawa Rabi'u Musa Kwankwaso takunkumi. Aminu Abdulsalam Gwarzo ya buƙaci majalisar dokokin Amurka da ta cire sunan tsohon gwamnan jihar Kano daga kudirin dokar. Jaridan Vanguard ta ce hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na mataimakin gwamna Ibrahim Garba Sha'ibu ya fitar a ranar Alhamis 12 ga watan Fabrairu na 2026. Kudirin, wadda 'yan majalisar dokokin Amurka Ray Moore da Chris Smith suka ɗauki nauyi, yana neman sanya takunkumi ne ga wasu ƙungiyoyin Fulani, sannan ya haɗa da Kwankwaso a cikin jerin mutanen da ake zargi da keta haddin addini. Abdulsalam Gwarzo ya bayyana cewa waɗannan zarge-zarge ba su dace ba da tarihin rayuwa da a hidimar da Sanata Kwankwaso ya yi wa ga al'umma ba. Ya bayyana cewa Kwankwaso ya yi wa Najeriya hidima a manyan makamai daban-daban sama da shekaru 30. Makaman sun haɗa da mataimakin shugaban wakilai, gwamnan jihar Kano har sau biyu, ministan tsaro, senata, nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a baya-bayan nan. Babu wani lokaci da aka taɓa samunsa da laifi ko aka gurfanar da shi ko kuma aka tuhume shi da kwakwarar shaida kan gallazawa addini ta sauran ra'ayi ko keta haddin bil'adama, in ji Aminu Abdulsalam Gwarzo. Ya bayyana cewa Kwankwaso ya daɗe yana adawa da tashin tashin hankula ta sauran ra'ayi da ta'addanci, kamar yadda Tribune ta kawo labarin. Sanarwar ta bayyana yadda Kwankwaso ya yi mu'amala da shugabannin Kirista da ƙananan kabilu lokacin da yake mulki, sannan ya bayar da misali da ɗan takarar shugaban ƙasa na 2023 da ya yi tare da Bishop Isaac Idahosa a matsayin shaida na kishinsa ga haɗin kan addini da daidaiton ƙasa. Mataimakin gwamnan ya yi kira ga 'yan majalisar dokokin Amurka da su yi watsi da shawarar baki ɗaya kuma su cire sunan Kwankwaso daga kudirin dokar. Ya yi gargaɗin cewa mai yiwuwa mutanen da ke da manufofin siyasa ko na kashin kai ne suka izza wutar wannan zarge-zargen. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.